Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Ki ba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu nema halalin. Lukman, Lukman.
Malama Saudat, na ji daɗin ganin ki. Na ɗan ɗau lokaci ina son ganin ki dama. Kuma Allah ya sa yanzu muka haɗu a nan wajen. Don Allah idan ba za ki damu ba, wasu 'yan tambayoyi ne nake so zan miki amma ba a nan ba.
Yallaɓai, lafiya kuma kake nema na?
Ya fi komai sauƙi mu san ina kike. A matsayina na farko dai sunana Inspector Tar Umar, kuma ni jami'in tsaro ne a hukumar 'yan sanda. Sa'ilin ni nake bincike akan batar ƙawaiki Zahara wacce ta ɓata. Don haka idan ba za ki damu ba, da Allah zan so ki bani haɗin kai mu tafi da ke station ɗinmu domin in miki wasu tambayoyi wanda ba masu yawa ne da su ba.
Station kuma?
Ƙwarai kuwa, Malama Saudat.
Yallaɓai, wallahi ban san komai game da ɓatan Zara ba, wallahi ba abin da na sani.
Saboda na san ba abin da kika sani, amma tambayoyin da zan miki za su bani dama kuma su bani wata hanya ta sanin wasu abubuwa da ban fahimce su ba ko kuma ban sani ba.
Amma yallaɓai, na yi mamakin yadda aka yi kasan na zo nan gurin.
Mun akwa ki haƙuri, gaba ɗaya ba za mu wuce minti 10 ba 15. Kin ji ko?
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka.
Mijina, wai me ke damun ka ne? Tun da Muktar ya zo ya ɗauki motarka, ka kasa samun natsuwa. Menene?
Babu komai, Aisha.
Yaya Lukman, tun kafin aurenmu ba ka ɓoye min komai da ke damunka. Yanzu kuma kana ɓoye min?
Ba abin da nake ɓoye miki, Aisha. Ke ma kin sani ba abin da nake ɓoye miki.
Haka ne mana yayana. 'Yan kwanakin nan na ƙasa gane maka. Damuwa da zulumi sun hana min kai sukuni. Kuma idan na tambaye ka sai ka ce mun ba komai. Na fara rasa kaina. Tell me, menene?
Don't just worry yourself. I will be fine, okay? With you, you will always be fine. Just relax, relax. I'll be fine.
Idan akwai wata matsala, ita nake son sani. Ni matarka ce, wajibi ne in magance maka ita. Talk to me.
Don't just worry yourself, ki relax, okay? Muktar friend ina shine ya ɗauki mota kuma motar tana da matsala. Ban tuna ba ma sai da ya tafi da mota. Sannan na tuna.
To ai in dai ba nesa zai je ba, ya kamata a ce ya isa. Kuma idan dogon tafiya zai yi, sai ka kira shi a waya ka sanar da shi mana.
A yanzu abin da nake gaya miki, fitar da ni waje in kira shi kuma na kira wayar shi ba ta shiga. Kuma ina tsoro kar wani abu ya faru.
Kana tsoro? Akwai wani matsala ne da motarka?
Understand, tayan ne take da problem. Kin san Muktar yadda yake gudu da mota. Baya saurarawa idan yana tafiya da mota. Idan ya tafi ba a nutsa ba kin ga anything can happen. Shi ne kawai fargaba ta ne.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai
To in ku haka ne Alhaji, menene amfanin dukiya in dai har ba za ta biya maka buƙata ba? Dukiya a ce ba za ta nemo maka yar tilan ɗan yarka guda ɗaya tak da ka mallaka a duniya ba, Alhaji.
Hajiya, na buga waya ban san iyakarta ba.
Na buga waya ga jami'an tsaro, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, baya ga ziyara ta ƙafa da ƙafa ga gidaje da ofisoshin manya-manyan jami'an gwamnati da manya-manyan jami'an tsaro, hajiya. Don dai in samu a san yadda za a yi a fito da 'yan nan. Hajiya, abin ya ci tura. A shirye nake da in rasa dukiyata wacce Allah ya huwace mu akan yarinyar nan. Hajiya, wallahi ina tabbatar miki idan dai abin ya kai ga in yi gwanjon wasu daga cikin kamfanonina, kai ko duka kamfanonin ne gaba ɗaya hajiya, wallahi zan iya yi don in ga wannan a dawo min da 'yan nan ta guda ɗaya tilo.
Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Ban taɓa riskar rayuwata a cikin irin wannan tsanani haka ba. Gaskiya Alhaji, idan na bari rayuwar Zara ta suɓuce, ba ni da sauran kuma jin daɗi. Kwata-kwata ba ni da sauran jin daɗi a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kansa Inspector Mutar ban san abin da yake, ban san halin da yake ciki ba wallahi.
Yallaɓai, me zai hana kai min tambayoyin da za ka min ba sai mun je can ba?
Dan dakata mun, ina zuwa. Hello? Muna masu iya bakin ƙoƙarin mu dan gano inda ainihin wannan yarinya take. Haka ina mai tabbatar maka da cewa kwantar da hankalinka. Kar ka damu, in Allah ya yarda yarinyarka za ta zo hannunka. Ka ji ko? Alhaji, ka kwantar da hankalinka kuma a ci gaba da addu'a, in Allah da yarka za ta dawo hannunka lami lafiya, ba wani matsala. Ina jinki. Me kika ce ɗazu, Saudat?
Na ce yallaɓai, me zai hana ka min tambayoyin da za ka min ba sai mun je can station ɗin ba?
Ki fahimci wani abu ɗaya. Ba na so hankalin 'yan gidanku ya tashi. Da na samu labarin kin fito daga gida, kin je an so ɗinki, sai na ga gara in bi ki inda kika je an so ɗinkin nan. A nan na san za mu samu damar da za mu zauna ni da ke mu fuskanci junanmu mai magana da za mu yi. Don haka na ga na biyo ki a can wajen.
Nawa hankalin yanzu haka ya kera jirgin sama tashi a sararin samaniya. Kuma su ma na san 'yan gidanmu haka za su kasance da zarar na je musu da zargi batan Zara ya dawo kaina.
Nawa Saudat, ki fahimci wani abu ɗaya. Ki fahimci wani abu ɗaya, Saudat. Hukuma ba ta zargin ki ga ɓatan Zara. Sai dai kawai a matsayin ki na ƙawarta, aminiyarta, abokiyarta take so ta samu wasu bayanai akan zamantakewar.
Tabbas ni ce mafi kusanci kuma aminiyan Zara kaf a cikin ƙawayenta.
Wannan dalilin ne yasa bincike ya jefo ki akan ɓatan Zara a matsayin ki na aminiyarta. Ba yanda za a yi a ce budurwa kamar ki, budurwa kamar Zara, a ce wai ba ku da samarin da kuke soyayyar su. Ni na san ba za a rasa ba. Abin da nake so in sani shine, shin wane ne saurayin Zara wanda suke soyayya? Ki gaya min gaskiya.
Wato Zara, wata tambaya ce take min yawo a ƙwaƙwalwa wacce na daɗe ina ta yi ne kaɗai, amma yau nake so in tambaye ki ki bani ansa. Me yasa ba kya soyayya? Ba za ki so mutum ba kuma ba za ki bari a so ki ba.
Ko ɗaya. Me yasa kike so in gaya miki wannan sirrin da yake daɗe a cikin zuciyata?
Zara, ke fa mutum ce. Kuma duk wanda yake ci yake sha yana lafiya ƙalau, idan ba aljani ne da ke ba, ta ya za a ce min ba kya soyayya ba za ki kuma so a so ki ba?
To, yau zan gaya miki wani sirrin da ban taɓa gaya kowa a cikin ƙawayena ba in ba ke ba. Na taɓa soyayya sau ɗaya, Ko in ce ina son wani. To amma da na lura baya so na kuma baya ra'ayin soyayya da ni, sai na haƙura. Kuma na nemi alfarma a gurinsa da kar ya sake faɗa ma kowa wannan sirrin.
Amma wane ne wannan? Ina son na san cewa shi mutum ne ko kuma aljani ne, saboda idan aka tambaye na san ansar da zan bayar.
To zan dai gaya miki waye shi, amma ba zan gaya miki sunan shi ba.
Amma waye shi? A ina yake? Kuma menene sunansa?
Wannan shine abin da Zara take yawan faɗa min a duk lokacin da wani ko cikin ƙawayenmu muka tunkare ta da batun soyayya.
Ya shi Ibrahim ɗin da kika kai saƙonsa a gare ta, ya ɗauki maganar ko kuma a'a ya yi ƙoƙarin yin aiwatar da wani abu don ganin yadda aka ɓata masa rai?
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka ƙaro himma.
What's up, lady? How you doing, lady?
Menene ma'anar zuwan ka ƙofar gidanmu?
What?
Kada fa idanunka ya rufe ka dinga yi min makauniyar soyayyar da ƙiyayya ta za ta fito fili a gane bana son ka, Ibrahim.
Come on, come on, lady. For the first time, you accept my offer. Now you're gonna tell me you're going to reject my offer? Hmm? What I did?
Ban ga abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka biyayya su zan buko naka, umarnin su zan buko naka.
Hold on, hold on, baby. You know one thing? You have your own choice. So za ki iya zaɓar wa kanki rayuwa, ba walle sai abin da iyayenki suka zaɓa miki ba. Do you copy?
For what reason? Kai ne uwata ko kai ne ubana? Wace kalar gudunmawa ka bawa iyayena a lokacin da za su kawo ni duniya?
Kin san me? Shi wulaƙanci a titi ake yin sa ko a kwararo, ba ga mutumin da ya tattaki ya zo gidan iyayenki ba kuma ya zo da kyakkyawan manufa ba. So tun da abin ya zo haka, babu damuwa. Na gode.
Me yasa ba zan canza ka ba kuma in yi watsi da kai kamar ba a halicce ka ba?
Zara, idan kin canja ni, ki sani fa dole wani namiji zaki ɗauke ni. Sai an jima.
In ka gama surutun naka za ka je.
Yallaɓai, Ibrahim mutum ne mai fahimta, ba irin samarin da dan budurwa ta ki amincewa da soyayyarsu zai yi wani abu don ya cutar da ita ba ne.
Gane ba, kamar yaya?
Lokacin da ya je gidanmu don ya ji feedback ɗinsa, ne masa bayani ya ce babu komai. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi da junanmu.
To, kuma shi kenan bai ƙara miki maganar ta yadda zai samu soyayyar Zara ba? Ko kuma ita Zaran ba ta ƙara bujuro miki da maganarsa ba? Kwata-kwata?
Tamkar mutumin da ya mutu, haka Ibrahim ya haƙura da soyayyarsa da Zara.
Ah, ok. To, masha Allah, haka ne. Yanzu kin ga karanta faman cinye miki lokaci kuma na bata miki lokaci daga yanayi na zafi ga rana ta kwalle. Je in aje ki a gida kar in cinye miki lokacin ki ko? Na gode da irin wannan bani lokaci da aka yi. Na gode Saudat sosai. Shit. Oh my God. Saudat. Wallahi kin ga motar ta faci.
Ah, to Allah zai sa akwai safayan taya.
Eh, motar ai ba tawa bace, ta abokina ce, ta wani tana gareji. Amma ba za a rasa safiya taya ba ina gani a ciki. Bara mu je mu duba mu gani. Bara in duba mu gani.
So, yallaɓai, Allah ya bayyana mana ita.
Amin Saudat. Na gode. Da fatan duk lokacin da muka buƙace ki a ainihin station ɗinmu za ki zo domin neman wani information ɗin da muke buƙata da Allah.
To, insha Allah in har na riga ku samu wani labari game da ita, za ku gani na garzayo caji office ɗin nan.
To na gode Saudat.
Insha Allah.
Na gode Saudat. Na gode. To Saudat.
Godiya nake.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka ƙaro.
Kuma wace gwaggwaɓar ribar zai samu har ya aikata irin wannan laifin?
Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman, Lukman. Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi
Hello Muktar.
Lukman, kana ina?
ilahinka, shi ne zai cika
Lafiya, me ya faru?
Kaga komai ma ya faru.
burinka.
Kaga Muktar, kana ina? Menene ya faru? Kana ina, menene ya faru?
Ga ni a ƙofar gidanka, ka fito yanzu, ina son ganin ka. Yes, ga ni a ƙofar gidanka. A harabar gidanka ciki ciki.
Yayana, me ya faru?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka.
Lukman, kai abokina ne tun muna yara muka taso.
Ƙaro himma.
Na san abin da za ka aikata, na kuma san abin da ba za ka aikata ba. Sannan ba abin mamaki ba ne in na same ka ka canja rayuwa, ka canja daga irin yanayin yadda na san ka a matsayin mutumin kirki. Ni ma zan iya canjawa daga yadda ka sani.
Ina jin ka Muktar. Me ya faru, ka sanar da ni?
Ka sani, Lukman, a baya ƙaddara ta faɗa maka. Kuma ina so ka san da cewa ita ƙaddara in ta faɗa wa mumini ko ta yaya ta faɗa masa, amsarta yake a matsayin ƙaddara daga Ubangijin da ya halicce shi.
Muktar, ka rufa min asiri akan al'amarin nan. Wallahi, wallahi ba san zuciyata. Tsautsayi.
Dakata mu! Wanne irin tsautsayi? I'm sorry, I'm sorry, Lukman. I'm sorry, Lukman. A ce kamar ka wanda duniya take alfahari da kai. A ce kamar ka wanda ake yayin irin abin da kake yi ake so. Abin ya ɗaure min kai. A ce Usman Mantin ya baka aiki, ya ta kiranka a waya, ya ta kiranka a waya, ka ƙi ɗagawa. Ƙarshe ransa ya ɓaci sai ni ya kirawo yake min complain ɗin abin da kai masa. Which is wrong. A matsayinka na wanda duniya take yayinka a matsayin marubuci ingantacce wanda ake alfahari da rubutunka. Rubutunka ina ne bai shiga ba a duniyar nan? Ka bani mamaki, ban sani ba ko fitowarka daga prison ne ga baki ɗaya kanka ya hargitse ya kasance da cewa yanzu baka da saiti kamar yadda kake da shi a baya. Ah, I'm sorry to say. I'm sorry. I'm sorry for that. If you want to change, you better change. Ka ji ko? Wannan ba rayuwa ba ce.
Muktar, don't mind me. All this while wallahi bana cikin nutsuwa ne. Ni issue ɗin rubutun nan duk da kake magana a ciki ma wallahi ji nake kamar in ajiye shi ma in daina yin sa. Matsala daga nan daga nan wannan ya baka kuɗi gashi babu nutsuwan ma da zaka yi. Wallahi ji nake kamar in ajiye aikin nan.
Saboda ka kira shi ka ba shi haƙuri. Sa'ilin nan ga mu kullum motarka. Ngo.
Na je wajen bakaniki. An duba wannan gearbox ɗin, babu abin da ya shafe ta, babu abin da ya same ta, lafiyar ta sumul a komai a kanta.
Haji shiririta. Roadside mechanic ne wallahi, su suka duba mun suka ce gearbox yana da problem.
Wannan dai motar ka lafiya lau take, babu abin da ya same ta, komai lafiya lau yake. Ka ji ko?
Thank you very much, Muktar. Na gode sosai. All right, to ba matsala.
Allah ka gaishe min da madam.
Insha Allah za ta ci. Very good friend indeed. Thank you.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman.
Sadiya Mahmud.
Na mai laɓe.
Bincike ya tabbatar mana da Zara ba ta da wata abokiyar rigima sama da ke. Hakan ya tabbatar mana da cewa babu abin da ba za ki iya mata ba.
Wannan ba gaskiya ba ne, yallaɓai.
Dalilin tsaron da kika yi mata ya tabbatar mana da cewa zai iya zama gaskiya. Ko ma ya zama gaskiya. Don alamu sun nuna cewa hakan gaskiya ne.
Idan shaidu ne suka tabbatar da haka, ni ma ina da shaidun da za su karyata haka.
Ki adana shaidunki, wataƙila waɗannan shaidun naki za su iya miki taimako a gaban alƙali.
Duk wanda ya ba da shaida zan iya cutar da Zara sharri ya mun wallahi.
Ke da bakinki kika faɗa cewa kina da matsala da ita, to shikenan. Ke ma da kanki da bakinki sharri za ki wa kanki da kanki.
Yar matsala kaɗan muka samu, kuma mun daidaita.
Kun daidaita, amma ta ciki na ciki, domin har yanzu baki fitar min da gundarin gaskiyar abin da nake mata tare da ke ba.
Mun daidaita da zuciya ɗaya wallahi.
Amma idan har kun daidaita, me yasa kika haɗa baki da ke da wasu har kuka sace ta?
Wallahi ban haɗa baki da kowa an sace ta ba. Hasali ma ni ban san komai game da ɓatanta ba.
Listen, listen to me, Sadiya Mahmud. Ki gaya min physically gaskiya da gaskiya waɗanda suka sace ta. Then I will release you. Zan ba da ke ki tafiya ki kama gabanki. That's all. That's all what I need.
Wallahi ban san komai ba.
Still you are not serious. You are not serious. Har yanzu ba ki gama jin cizon sauro da wasu abubuwa wanda za su takura rayuwarki ba. It seems like you are not ready to cooperate with police officers. So if that the case, then I will hand you back to where you came out. Kin gani? Inspector?
Yeah.
Still ka je ka haɗa ta wajen sergeant su ƙara mai da ta cell a aje ta. Ka gaya wa MB Umar ko Sarki Audu, any one of them, they should take care of her. Su haɗa ta da wannan matan.
Ba matsala. Akwai amma ka ke da tashi amma kama tana nan za ta mamake ta. Tashi mutane kan
Wallahi, wallahi, wallahi tallahi na rantse da girman Allah. Wallahi ba
Tashi mana ina mutane kuka ki ga mutane magana tun azan.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka.
Amin wa alaikum salam. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau. Yallaɓai, sunana Umar, ni yayan Sadiya Mahmud ne.
Ok, ina jin ka.
Na zo akan kes ɗinta ne, don Allah zan iya sanin akan laifin da ta yi?
Ana zargin ta ne da sace ƙawarta Zara Hashim.
Amma yallaɓai, kun tabbatar da cewa ita ce ta sace ta?
Ba mu tabbatar da hakan ba, amma dai binciken da muke yi a yanayin yanzu yana nuna mana cewa tana da sa hannu dumu-dumu a ciki.
Yallaɓai, wani irin sa hannu ne da ita?
Sun yi ƙazamar rigima akan saurayi, kuma kalaman da ta furta da harshenta da bakinta ya nuna cewa tana so ta jefa ta a cikin masifa da bala'i. Sa'ilin nan, bayan kwanaki da samun wannan matsalar, aka nemi Zara sama da ƙasa a faɗin garin nan aka rasa ta. Kaga kuwa tana da sa hannu dumu-dumu a ciki. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi detaining ɗinta, sai mun gama investigating ɗinmu a kai, sannan za mu ga menene ya dace da ita. FR za mu cike mata mu tura ta kotu, ko kuma she's free to be released. That's all.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma bari in gaya maka, bincike ya tabbatar mana da cewa Sadiya Muhammad za ta iya yin komai akan Zara saboda bakin kishin da take da shi.
To yanzu yallaɓai, yanzu wannan matsayi ake ciki?
Kamar yadda na gaya maka da cewa tana under our custody. Bayan da za a yi releasing ɗinta saboda murder case ne. Murdering case ne, an nemi yarinya an rasa. Tana raye ta mutu, no one's know. So she's under our custody, tana hannun dole sai mun gama final binciken mun tabbatar da gaskiyar al'amari. A ƙa'idanmu bayan da za mu yi detaining ɗinka 24 hours. Amma saboda case ɗinta babba ne, we have to investigate. Sai mun tabbatar da gaskiyar al'amari sannan za mu sike ta. Ka gani? To amma inspector, ina ganin a sajin magana da fito da Sadiya, dan uwanta ne yake so su dan tattauna.
Yes, sir. Okay.
Odo ai ka ji ma dai abin da muke magana. Yawa.
Okay, to shikenan, ba matsala.
Hai, Sadiya ba ta jin magana. Me ya kai ta aikata irin waɗannan abubuwa? Ba ta kyauta. Shi ya sa mummunan kalamai ba sa da daɗi. Suna jefa mutum a cikin masifa da bala'i.
Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Ni ɗan uwanki ne, duk duniya baki da kamar ni. Kuma ni mai rufe duk wani asirinki ne. Ki faɗa min gaskiya.
Na sani yaya.
Magana nake so mu yi da ki. Ina so ki faɗa min gaskiya. Kar da ki sake ki min ƙarya, Sadiya.
To.
Idan har kin san ke kika sace yarinyar nan ko kina da haɗin baki, dan Allah ki faɗa min.
Yaya, yanzu kai ma kana cikin waɗanda suke tunanin za a iya haɗa kai da ni aiki da nafin?
Ki adana waɗannan kalaman naki, ki faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ki.
Wallahi yaya, bana da wata masaniya, wallahi ban sani koya akai ba, ni ban san ina take ba.
Bawan Allah, me ba sunanka?
Umar.
Malam Umar. Your sister, she is not ready to cooperate. Ba ta da niyyar ba da haɗin kai domin faɗa gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa. So please, you are free to go. Aka tafiya, ita muna tare da ita. Sai mun gama binciken mu mun tabbatar da gaskiyar al'amari.
Shi kenan yallaɓai.
Allah ke.
Na gode.
Yanzu kika fara. Sama ba har sai mun tabbatar da gaskiyar al'amari. In ma za ki fita. In ko ba haka ba, kotu. FR zan cike miki, a tura ki kotu. Ni zan kai ki da kaina.
Mai daɗin ɗanɗano. Mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Quick Active.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Yi mana.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma
Laifi dan uwa kare da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto